A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon da sauraron, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na Bako na Musamman, wanda Malam Yakubu Yahaya Katsina ya albarkaci wannan fili. Za mu ɗora daga inda muka tsaya. Gafarta malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi Alhamdulillah, Masha Allah.
Da fatan an zo lafiya. Masha Allah. To masu kallon mu, kuna biye da mu, muna cikin bayani a shekara ta 1988 ta inda su malam suka kasance sun bar aiki kuma an ci gaba da abin da ake kira free huɗuba a masallacin Juma'a. To gafata malam, mun sha bayani ta wannan ɓangare ɗin.
Na'am.
Kuma zuwa wannan lokaci ɗin, a bayanin ku ya nuna cewa kamar babu wata alaƙa kai tsaye da su Sayyid Hafizahullah.
Ne, haka ne.
Sai ta hanyar wasiɗa ga ɗaliban da suke karatu a nan Katsina, irin su Malam Ibrahim Aqil, irin su Malam Ibrahim Mujahid da sauransu. To misali wannan a shekara ta 88 kenan ko 1988 za mu ce.
Haka.
To daga nan kuma zuwa gaba me ya faru misali har ya zama na an sami alaƙa kai tsaye ko magana kai tsaye da su Sayyid Hafizahullah, tunda za mu iya cewa amiranci ya tabbata daga ta'aliki a wajen ta'alim, ya zama an ɗora muku wannan nauyi?
Haka.
Na.
To, daidai wajen 88 ɗin.
Haka.
Ƙarshe-ƙarshe ina kyautata san kaman irin wajejen Disamba haka.
Eh, na ƙarshen shekara.
Eh, to an shirya abin da ake ce ma ribat.
To.
Ribaɗi, dama a harka ɗin an taɓa yi, an yi a Maiduguri.
Haka.
Sai kuma wannan ya zama kamar shi ne Na biyu ko ma na uku.
na biyu. To.
Eh, ni dai ban riski wancan ba.
Haka ne.
Amma shi wannan na 88 an gayyace ni. Kuma lokacin Malam Turi shi ya jagorance mu, a alallahu maqamahu.
Amin.
To shi ya sa sunana.
To.
Aka tsinci 'yan uwa kamar mutum 40.
To.
Eh, matasa Daga wurare daban-daban, yankuna daban-daban.
daga wurare daban-daban.
To ni sunana na ciki. Aka shirya muka haɗu nan Kaduna Poly. An tanadi kayayyaki na abinci.
Haka.
Da gari da manja da duk wani abu da ake buƙata na abinci da kayan aiki.
Wanda kila ba sai an dafa ba.
A, na dafawa.
Na dafawa ma.
Da dafawa da duka.
Haka.
Duk abin da muke buƙata. To an tanade shi.
Na mutum 40.
Na mutum 40 zuwa kwana 40.
Haka.
Aka zo da motoci irin urban urban ɗin, suka ɗauke mu 11 na dare.
To.
Daga Poly, Kaduna Poly. Aka tafi da mu wata ƙaramar hukuma ana ce mata Jere, hanya Abuja. Hanya Abuja, Jere wata ƙaramar hukuma ce.
To.
Aka sauke mu nan wajen 12:30 ko 1 na dare.
Haka.
Muka nausa muka yi gabas.
To.
Aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya, ba mu je masauki da yada zango ba sai lokacin da ake kiran sallah asubahi, alfijir ya keto.
To, daga wannan ƙaramar hukuma ɗin?
Eh.
A cikin wannan ƙaramar hukuma?
Eh, a cikin wannan, cikin ƙungurmin daji.
Ikon Allah.
Muna tafiya, muna tafiya. Wani ɗauke da garwan manja, wani da buhun gari, wani da buhun gishiri, wani da fartanya, wani da abin nan, abin fitiki, wani da kowa da abin da yake ɗauke da shi.
Ikon Allah.
Ana tafiya. Shi Malam Mujahid shi ya je ya sabe yin wurin. Shi ya gano wajen, ya jajje ba sau ɗaya ba sau ba, shi da wasu 'yan uwa.
To.
To saboda haka sai muka zo muka shiga, da daddare muka shiga.
Har da Malam Zakzaki ne?
A'a, malam yana tsare lokacin.
To.
Yana Port Harcourt gidan yari.
Ikon Allah.
Eh, malam na Port Harcourt gidan yari.
Ikon Allah.
Eh, to sai muka shiga wannan daji. Har muka kwanan mu 37 ko da takwas.
A cikin
40 dai bata iya ba saboda abinci ya ƙare.
To.
Sannan kuma daidai lokacin aka gano mu.
To.
Tunda muka shiga ba mu ga ɗan adam ba. Wani bai gan mu ba, mu ga wani ba, saboda baƙin daji ne da tsakankanin duwatsu. Ba
Ko ba wani abin tsoro a wajen?
To Allah da ya tsare.
Shi kenan.
Ko kunama bata ciji wani ba.
Allah sarki.
Tare da cewa wurin akwai macizai, akwai ƙwari daban-daban masu cutarwa ɗin, amma dai gaskiya ban ji wanda ya kukan ko kunama ta cije shi ba.
Allah sarki.
Akwai ƙorama, ruwa yana gudana haka.
A wajen.
Kana ganin kifaye suna gudu a ciki saboda ruwan ƙare-ƙare haka.
Kuma ƙarshen Disamba ne quite okay. Dan muna nan aka yi budget na January ake budget, lokacin Babangida ne. January ake budget, muna nan aka ji cewa an yi budget ɗin Sabuwar shekara.
Sabuwar shekara. Haka.
To in kana magana hayaƙi na fita bakinka saboda lokacin sanyi ne.
To.
Ana hayaƙi na fita bakin mutum. To nan ake girki, nan ake komi da komi. Akwai kuma ɗaki da aka yi na haki. Aka sa ganyayyaki aka abun nan a ciki ake kwana.
To.
Kuma kamar yadda na ce ma Allah ya tsare ɗin, kana kwance sai ka ji maciji ya wani ce ina jin sanyi, sai a ce maciji ne, kakka motsi, sai ya zo sululu sai ya fice. Ya shigo ta wannan kafan ya fice ta wannan kafan. Akan abun nan ɗin mutum.
Ikon Allah.
Saboda akwai macizan.
A wajen.
Eh, ana kwance. To nan muke ta'alim da daddare, shi Malam Turi ke mana ta'alim. In aka kwanta da safe a tashi kuma a yi sallar dare. Sannan kuma da safe a yi, bayan an yi sallar asubahi a yi zikirori, a ɗan kwanta zuwa wajen 8, a tashi kuma shi a yi kalaci kuma a yi ta'alim.
To.
Sannan har bayan an yi ta'alim kuma sai a ba kowa dama sai a keɓe, wani ya hau wancan dutsen, wani ya tai ƙarƙashin wancan inuwan wasu, haka da a bazu ana haddan Ƙur'ani lokacin.
To.
Mutane na ta ƙoƙarin haddan Alƙur'ani. Da muraja'a wasu da littattafai, ana muraja'a littattafan karatu. Hadafin wannan shine, kamar da su Malam Turin suke ce mana, su malam sun ce na zaune mai ganin kokowa. Wato idan ba ka keɓe ba ka ganin halin da al'umma take ciki.
To.
Sai lokacin da ka keɓe ka shagaltu da kanka, to shin ka dawo cikin al'umma sai ka ga me za ka iya gyarawa.
Na gane.
Shine hadafinsa, shine hadafin shi hadafin ribaɗi ɗin nan.
Shine hadafin shi rubaɗi ɗin.
Wato mutum ya ware ya kula da kansa ta yadda in ya fito ita al'umma ba za ta tasiri a kansa ba.
To.
Sai dai shi ya tasiri a kanta.
To. Ikon Allah.
To kuma abin da ya faru kenan gaskiya. Saboda ta'alimomi da ake ana yi, ana jotin, ana rubutawa.
To.
Har na san lokacin da za mu yi bankwana a tafi, sai aka ce to shi kenan kowa ya ma kowa nasiha, kowa ya zaɓi wanda kowa zai ma nasiha.
Haka.
To kowa ya ware wannan ya ce me ka gani na ƙasu game da ni ko abin da ya kamata in ƙara ko in rage.
Haka.
Wannan shi ma haka, wancan shi ma haka. To ni sai aka haɗani da Malam Turi.
Haka ne. To. To dama can a baya an taɓa haɗuwa da shi ko kuwa?
A mun haɗu dama, shi Malam Turi ana haɗu tun da ai malam baya nan shi ke wakiltar malam, saboda haka ko wasu Mujahid sun kwashe mu can suke kai mu.
Ok, tun. To akan je kenan ma kafin wannan lokaci ɗin. Akan je Zaria.
Ijtima. Mukan je ijtima.
Oh, na gane.
Akwai ijtima da ake wanda ke haɗa dukkan 'yan uwa a nan masallacin ABU.
Eh, ƙwarai kuwa. To, eh, ƙwarai.
Bayan wata 3 ake yi.
Haka ne.
In an dawo kuma wata wata kuma muna yi a garuruwanmu.
To.
Wani lokaci kuma aka yi a nan BUK, abin nan a jami'an ABU, kuma wata 3 na gaba sai a ta yi BUK. A nan ake yi duk 'yan uwa su haɗu.
To. Haka ne. Kuma duk kuna samun halarta a wannan lokaci?
Muna halarta ƙwarai da gaske. Eh, muna halarta ƙwarai.
To zai zama kamar yaushe kenan aka fara halarta, daga bayan an baro BUK kenan 1987?
Bayan sun kore ni da yawa da aiko wannan kora.
Oho, bayan kora da aka yi.
Eh, bayan kora. To daga nan muka wasala zuwa.
Na gane. 87 kenan ƙila.
Eh, yauwa, to daga 88.
88.
Eh, daga wannan san muka fara halarta waɗannan.
Zuwa ijtima da sauransu.
Eh, da sauransu.
Kusan na tsawon shekara ɗaya kenan.
To sannan muka haddasa su Malam Turin. To sai aka sa wannan ribaɗi ɗin. To sai shi Malam Turi yake ya gaya man nawa aibobin.
Allah sarki.
Ya ce ni in gaya masa nasa, ni kuma ban san me zan ce ba.
Allah sarki.
Har yanzu dai ban gano aibinsa ƙwaya ɗaya da zan ce gashi ba. Amma shi ya gaya mani kuma ni ba zan faɗa a nan ba.
Za a ɗan ba mu ko mu gyara.
Sai dai na yi ƙoƙari in ɗan kwakwafa.
Haka ne, haka ne.
Alhamdulillahi. To wannan da aka gama ribat, wurin shawara ta ƙarshe, tunda daman aka yi ko ijtima ko wani sa a yi shawara abin da za a yi nan gaba.
Haka ne.
To wurin shawara ɗin ne sai aka yanke shawarar to aka yi ma malam ziyara kurkuku. Port Harcourt kenan.
To.
To sai shi Malam Turi ya zaɓe ni mu je. To sai muka je Port Harcourt tare da Malam Turi muka ziyarci malam.
Haka ne.
To farkon ganina da malam kenan, shi ma farkon ganina da shi, ganin shi da ni kenan.
Allah sarki. Eh, a kusa kusa kenan tunda a BUK an gaggan shi da.
A kusa kusa. Eh, yauwa, a kusa kusa har an gaisa, an zauna wuri ɗaya, an tattauna, an abin nan tantambayi juna tunda dama yana da labari abubuwa na kai mashi cewa ana yin kaza, don har takarda ya rubuta.
Haka ne. Allah sarki.
Shi malam ya rubuta takarda da hannunsa. Ya ba Mujahid ya kai mani cewa abin da ake yi daidai ne kuma ana jin daɗin wannan yadda ake gudanar da abubuwa kaza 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 da sauransu da sa hannun malam da komi aka ba da.
To. Haka ne. Ina ma tana nan takarda an nuna mana ita.
To wani very unfortunate cikin littattafai ta shige cikin littattafai.
Allah sarki. In an tsananta bincike za a iya.
Yanzu dai ina ta neman ta, ina fata in ganta wata rana.
Allah sarki.
Wadda ke hannuna dai wadda ya aika ma ina prison.
Lokacin ina prison ya aika min da takarda.
Haka ne.
Cewa yana ba da haƙuri, yana kuma ƙara ƙarfafa gwiwa, gashi gashi da sauran da rubutunsa da kowanne tana hannuna, ita tana nan.
Eh, tana nan.
Eh, amma ita waccan gaskiya ta shige littattafai, ban san ya za a yi ba. Yau da gobe kila in ganta.
Haka ne.
Eh.
Ikon Allah.
To nan ne muka fara haɗuwa da malam.
Gaba da gaba ku biyu kawai,
Gaba da gaba mu biyu, eh, ga ni gashi ga Malam Turi.
Allah sarki.
Aka yi masa rahoton ribaɗi cewa ga abin da aka yi, ga abin da aka yi, addu'a, ya ba da shawarwari, kuma aka gaya mashi matsayin da aka yi, ya kuma ce a je a ci gaba.
Allah sarki. Haka ne.
To shine wannan.
Sai zama ku biyu kenan aka wakilta kuka je.
Eh, mu biyu, ni da Malam Turi aka wakilta. Muka je a madadin yan uwa.
Haka ne.
Muka je muka ga malam a Port Harcourt. Ya fito da dogon wando, gajeren wando fursunoni ke sa, amma shi dogon wando aka bashi.
Eh. To.
Kuma da jacket haka irin wannan ta wuyan kan nan, kaman jacket haka.
Eh.
Ita ma ita na mance mai dogon hannu ce ko mai gajeren hannu, amma ina kyautar mai gajeren hannu ce.
Allah sarki.
Eh, sai kuma mudda ta fita wadda aka ɗaure, aka rubuta a wurin aljihu cewa mutum zai fita rana kaza, sai wannan wani bulun rubutu haka jikin aljihu.
Eh.
To shi ne. To shi ne da farkon abin da Eh, haɗuwar mu da malam.
Haka ne. Haɗuwar ku da shi. Muka koma dan baya kaɗan, in ce ribaɗin an shirya za a yi kwana 40.
Eh, kwana 40 aka shirya.
To sai ya zama da bai yiwu ba.
Eh.
Kasantuwar ƙarewa abinci da kuma an gano.
Eh, abinci ya ƙare kuma wasu Fulani sun hango mu.
To.
To ina jin ko sun sanar da wajen shi hakimin da ke area ne.
Haka ne.
To sai suka zo suka sami su Malam Mujahid, suka je suka yi magana da su. Cewa sai suka ce musu ai mu 'yan ɗalibai ne 'yan NYSC. Muka samu hutu muka zo nan muna motsa jiki. Sai to shi kenan.
Allah sarki.
Sannan ba Boko Haram ba komai, shi kenan wannan magana ta warware komai.
Allah sarki.
Shi kenan. To sai muka ce to tunda sun riga an gano inda muke kuma gashi abincin mu kuma ya gaza. To gaskiya gara a tashi. Aka yi addu'a muka kama hanya, muka kamo hanya muka fito daga cikin daji jerin gwano. Ba wanda wani abu ya illa iyaka dai na san dukan Malam Adamu lokacin, Allah ji kansa. Ya ɗan samu matsalan ulcer ta san masa daidai lokacin.
Allah sarki. To Allah sarki.
Ya ko fama da ita sosai, amma kuma tun daga nan ban ƙara jin yana kukan ulcer ɗin ba.
Ulcer ɗin ba, haka ne.
Sai kuma wane ne shi kuma? Akwai wani ɗan uwa shi ma wanda ya samu ciwon ciki. Shi ma bai wani tsanani ba.
Haka ne.
To amma dai ban da shi ba wani abu.
Haka aka taso lafiya.
Haka muka shiga lafiya muka taso lafiya.
Yanzu mutum 40 ɗin na gafata ana iya tunar. Ana iya tuna su.
Akwai Malam Aminu Gusau, akwai Lawali Gusau, akwai Malam Ibrahim Aqilu, akwai ni, akwai Malam Mustapha Nasiri, akwai Malam Maina, akwai Malam Haruna Abbas, akwai wane ne kuma zan iya tunawa?
Malam Nura Das kamar.
A'a, ba shi a ciki. Shi wanda aka yi da shi na farko ne aka yi da shi.
Haka.
Eh, akwai shi Malam Turin. Akwai wane ne kuma zan iya tunawa? Dai wajen mu dai 40 yanzu dai. Dai waɗanda muke yanzu muka rage 'yan ƙwarori.
Shekaru sun ja, su Malam Ibrahim Akil
Eh, 'yan ƙwarori muka saura.
Ikon Allah. Ikon Allah, rayuwa kenan.
A cikin harkan ma ina jin ba mu wuce mu uku ba yanzu.
Wanda aka yi wannan ribaɗin da su.
Da wanda aka yi wannan ribaɗin. Gaskiya ba mu wuce mu uku ba.
Haka ne.
Eh.
Rayuwa kenan.
Rayuwa kenan.
Allah ta'ala ya karɓa.
Ilahi amin, ilahi amin.
Masha Allah. To an yi bayanin kamar an kai wa malam ziyara ta wannan lokacin shi an fara kama malam kenan, shine kamu na nawa za a iya tunawa ko kuwa?
Eh, ba zan iya cewa ko shi ne na nawa ba, amma ina kyautan kamar shi ne na biyu dai wanda aka kai shi Port Harcourt. Dama an taɓa kai shi Port Harcourt.
Eh.
Wannan kuma ya zama kamar shi ne na biyu.
Zamanin mulkin Babangida.
Eh, zamanin mulkin Babangida. Akwai wanda aka kai shi Enugu, wanda ya zauna a Enugu kamun wannan.
Haka. Eh. Kafin wannan kenan. Haka ne.
Eh, to banda kuma kame kame na cikin gida wanda za a kai Kaduna a tsare irin wannan.
Eh. Duk dai akan ita wannan harka ɗin ne da suke yi a ABU Zaria.
Duk dai akan wannan gwagwarmaya ɗin da ake a ABU Zaria.
Haka ne, haka ne. To sannu gafarta malam, kusan za mu je tambaya ta gaba wacce take bayani kan abin da ya shafi jaula, wanda kuma a cikin bayanin ku yanzu gashi al'amarin ya kai ku zuwa Port Harcourt.
Okay.
Ta yiwu ƙila a rayuwa ba taɓa zuwa kudancin Najeriya ba. Zai zama ƙila wannan shine na farko.
Eh, gaskiya wannan shi ne kamar na farko da na je kudancin Najeriya. Eh, shi ne, shi ne.
1988 ɗin ƙarshen shekara.
Eh, ƙarshen shekarar 1980 ba.
Eh, haka ne.
Haka ne.
Masha Allah. To gafarta malam, kamar yadda muka sani, Ita harka Islamiyya a wancan lokaci ɗin, kamar yadda kuka bayyana, akan yi tafiye-tafiye ko yawon dai wayarwa da mutane kai da isar musu da saƙon addini da farkar da su akan yadda addini yake so su rayu. To a wancan lokaci ɗin irin waɗannan tafiye-tafiye akan kira su da jaula.
Eh, haka ne.
Ta yiwu ƙila a wannan lokacin mu ce musu ƙila tabligh ko da'awa.
Gaskiya ne.
To ban sani ba ko an sami musharaka a irin wannan ɗin ko iya cikin garin Katsina?
A ƙwarai da gaske. A ƙwarai an yi musharaka. An yi musharaka, alhamdulillah.
Haka ne.
Farko muna iya kasa abin gida biyu.
To.
Jaula amma da jaula khasa.
To, masha Allah.
Jaula amma shine wadda akwai malam a ciki.
Haka.
Wadda malam ya zo ya yi jaula a Katsina. Yankunan Katsina wanda muka ziyarci Daura da Ƙarƙarku.
Ma'ana in ya zo Katsina ana nufin daga Zaria, masaukinsa na farko.
Eh, daga Zaria, Masaukinsa farko Katsina. To daga nan sai a fita a je wurare.
Sai ku raka shi.
Sai mu raka shi.
Dama shi kaɗai zai taho shi kaɗai?
Eh, to zai zo Zai zo da direbansa.
Ko za ku je ku taho da shi? Mutanensa.
Malam Hamza, Allah ji kansa, shine kamar direbansa.
To, Malam Hamza Lawan.
Eh, to shi yake tuƙo shi.
Haka.
To sai a zo nan muka je Daura, muka je Ƙarƙarku, muka je Malumfashi, muka je wannan sunan garin Ganuwa.
To.
Aka yi kuma nan cikin gari aka ɗan abin da aka yi. To daga nan sai aka shirya jaula ta gaba kuma.
To wannan zai zama kamar wace shekara kenan?
Eh, wannan dai kamar irin wajejen ina tsammanin ko 89 ne ko 80.
Ma'ana ya fito daga kurkuku kenan.
Ya fito daga kurkuku ko 89 ko kuma ko 91 ko 2. Ɗan shekarun nan, ɗan tsakanin nan dai ne, ba zan iya kiyaye ba takamaimai, amma dai ya faru haka ɗin.
Eh. Kuma dai inda aka je akan tara mutane ne?
Eh, mutane da sukan taru.
Ko dai aka samu masallacin Juma'a?
A mutane sukan taru.
Da yake 'yan uwa sun fara yawa.
Tunda akwai wakilcin 'yan uwa a wajen. So wakilcin 'yan uwa shi zai tara mutane.
Haka. Na'am.
A yi jawabai.
Haka ne.
A je ziyarar malamai.
Na garin.
Malamai na gari, a yi masu ziyara. Bayan an yi jawabai da dare sai a je da safe a yi ziyarar liman da sauran malamai fitattu a gari.
Haka.
Don a ƙara samun alaƙa da kuma bayani akan abin da sai dama sun ji wa'azin da aka yi jiya.
Eh.
To in suna neman wani ƙarin bayani ko wani abu, to dai haka dai aka riƙa yi dai.
Kuma shi malam shi yake wa'azin shi yake
Malam shi ke wa'azi kuma shi ke jagorantar ziyarar malamai.
Haka ne.
Sai ya zama ma sunna a cikin harka ɗin, ya zama duk kusan 'yan uwa haka ake.
Haka ne.
In an je an yi jawabi sai a je ziyarar malamai.
Haka ne.
To abin da ya faru kenan.
Haka ne.
Sai aka shirya Eh, Katsina da kewaye kenan.
Katsina da kewaye kenan. Haka.
To sai aka shirya jaula ta gaba. Jaula ta gaba ita ce wadda muka je, shi ma daga nan Katsina aka tada mota.
To ma'ana wannan da aka gama sai su malam suka koma gida.
Aka koma gida. Amma akwai lokacin mun wuce Kano.
To.
Ko da ke wannan wucewa Kano ina tsammanin shi bayan mun yi wani mu'tamar ne.
To a nan Katsina.
Akwai wani mu'tamar da muka yi, malam ya zo ya rufe mana.
Eh.
Daga nan kuma aka raka shi zuwa Kano. Muka je muka ziyarci Malam Nasir Kabara, Allah ji kansa. Muka ziyarci wasu ba'alin malamai, sannan daga nan su malam suka yi Zaria, mu kuma muka dawo gida Kano. Eh, abin da ya faru kenan.
A lokacin zai zama wakilcin Kano ɗin su Malam Kabiru.
Wakilcin Kano Malam Kabir Kanawi ma ba shi ne ba gaskiya, kamar Kabiru Kabara ne.
To, ikon Allah.
Eh, Kabiru Kabara ne.
A lokacin.
A lokacin haka ne.
Zai zama 90 ɗin kenan ko dai tsakanin wayannan shekarun da kuka faɗa.
Wannan tsakanin wannan 'yan shekarun ne.
Haka ne.
Tunda abin ba rubuta aka aje ba, yanzu ne yake faɗuwa.
Eh, haka ne.
Ake tuna wasu abubuwa din.
Haka ne.
Eh.
Wannan zai zama jaula ta biyu kenan. Wacce aka yi zuwa Kano.
Eh, zai zama kamar jaula ta biyu. Eh, amma dai jaula wadda za a ce mai suna jaula, wadda muka fita mun tashi daga Katsina ne, muka je muka samu malam a Zaria da mota.
Wacce kuka yi. Eh. To. To.
Muka ɗauki su malam muka je Makodi.
To.
Makurdi kenan, Benue.
Aha. Ikon Allah.
Aka je Ajaokuta.
To fa.
Muka je Anfa, muka je Ilorin, muka je ina ne, daga nan dai kuma ne muka wani gida.
Eh. To.
Eh.
Yana ba yankin ma Hausa ba kenan.
Ba lalle ba yankin ba, saboda wasu wanda suka yi makaranta tare da su malam suka fahimci da'awan, to su ne aka je aka ziyarta a can.
Ƙabilu ne
Suka tara mutane aka yi jawabubbuka.
To Allah sarki.
Eh, to wannan A'a, galibi da Hausa.
Kila ma zai zama ba da Hausa ba. Aha.
Sai akwai inda ake ɗan tafinta haka.
Eh.
Akwai kuma inda malam yayi da Turanci, kamar na san jami'an agriculture ta noma ta nan Makodi.
Eh.
Malam ya yi jawabi tun 11 har ƙarfe 2 da Turanci.
Wajen awa uku.
Awa 3 cur. Malam na tsaye yana jawabi.
Ikon Allah.
Da Turanci akan siyasar duniya da abubuwa da sauransu haka irin wannan. Tun wancan lokaci ɗin. Muka zo masallacin Juma'a, malam ya firi huɗuba. Sannan muka wuce Ajaokuta. Daga nan dai wajen 12n dare muka zo Ilorin.
To.
Ilorin nan aka tara mutane, aka yi jawabi ƙarfe 12n dare. Bayan 12n dare kuma kamo hanyar Kaduna, asuba na yi muna Kaduna.
Ikon Allah. Shi ma dai a cikin wannan shekaru Daga 89 zuwa 92.
Eh, duk a cikin wannan ɗan Zuwa 92 ko 93, ɗan tsakanin nan. Eh, to shine abin da ya faru.
Duk wayannan guda ukun zai zama amma kenan ko?
Eh, jaula amma. Ai banda ita an yi ta Zaria.
To.
Yankin Zaria.
Haka.
Shi ma dai duk mota ɗaya muke da malam. Duk wannan jaula muna mota ɗaya da malam.
A wannan mota tashi da aka santa.
Wannan Blue Bird ɗin nan, wata Blue Bird ja.
To, eh.
Eh, akwai Blue Bird ja, akwai kuma Mercedes da aka yi daga baya.
Mercedes ko? Oh, daga baya ita wannan.
Eh, daga baya ta zo ita.
Haka ne.
Mota ɗaya muke.
Sai ita aka je har su Ajaokuta?
A'a, wannan mu ne muka ɗauka daga Katsina.
To, aka ɗau mota.
Eh, lokacin ai ba mota. 504 ce muka ɗauka daga nan Katsina. Mu muka, abin mamaki, 7,000 muka biya direban har zuwa aka je aka dawo duk wannan jaula.
Duk wannan yawon da aka yi can yankin, za a ce tsakiyar Najeriya a lokacin.
duk wannan Eh, to shi ne 7,000 muka biya direba, yana ta murna kuwa.
Ikon Allah.
Yana nan kawai direba, har yanzu ana tare da shi.
Har yanzu yana nan Ikon Allah.
Yana nan, Alhaji Tasi'u. Mutumin Rimi ne, eh, har yanzu ana tare da shi, ya tuƙa mu.
To, lokacin ba mota wajen su malam
Ba mota wajen su malam gaskiya. Eh, ai daga baya aka samu Blue Bird ɗin.
To,
To shi ne. To haka dai muka yi ta, aka yi ta jaula, sai kuma jaula ta Zaria wanda aka je yankunan ita Zaria ɗin. Wannan san a cikin Rajab ne aka yi shi in ban manta ba.
Tare da su malam ɗin.
Tare da su malam.
Haka ne.
Eh, amma ranan da muka fita ɗin muka je wani gari ko wanka ko ina. To su malam suke cewa, "Malam Yakubu, ka ga Rajab ya same ni a wurin tafiya yau."
Allah sarki.
Ya ce amma ban da haka nan yau shekara 20 a wancan lokacin kenan. Shekara 20 kullum Rajab, Sha'aban, Ramadan ina gida ina azumi. Amma yanzu wannan dole ya same ni wurin tafiya.
Allah sarki.
To kaga tun shekara 20 ana wannan ƙwazo da ƙoƙari.
Haka ne.
To har ma da aka yi waƙi'an nan ta Buhari da Malam Abdulrahman ya ziyarci malam ɗin. Akwai lokacin ya tai masa da dabino da waye yana saboda azumi. Kuma malam ɗin yana azumi a lokacin.
Allah sarki.
To ka gani. To wannan dai shine a taƙaice. Aka yi jaula aka gama. Da bayan an da an huta wani lokaci kaman 90 kaman 4 nake tsammani, shi kuma sai muka yi jaular Sokoto shi ma tare da malam.
Haka ne.
Wanda aka je Sokoto, aka je Birnin Kebbi, aka je Goronyo, aka je Jega, aka je irin wayannan duk wuraren shi kuma.
Haka ne.
Duka dai duk muna da mota ɗaya muke da malam.
Haka ne.
Eh.
Ma'ana mota da kuka ɗauka daga nan Katsina zuwa wancan garuruka na su Ajaokuta, mota ɗaya ce aka ɗauka.
Mota ɗaya ce.
Da kuka ɗauka aka je aka ɗau malam, sai aka tafi.
Eh, aka tafi jaula.
Haka ne. To zai zama kamar mutum nawa kenan?
Daga ni sai malam, sai malam, sai Ali Ɗanlami.
To, sai direba.
Sai direba.
Haka ne.
Mu kenan, mu huɗu. Daga baya malam ai ya samu mota. An samu mota musamman lokacin Mercedes ɗin nan. To ita wannan kaga ita aka yi jaular Sokoto.
To, na'am.
Sokoto da Birnin Kebbi da Goronyo da ina ne da ina ne nan.
Kuma ita kaɗai ko ba a samu ƙarin wata mota?
A, ita kaɗai ce gaskiya. Gaskiya ita kaɗai ce.
Zai zama da ku kenan a ciki?
Eh, muna ciki.
To, da ku da malam da Alhaji Ɗanlami da direba
Muna cikin mota. Mu muke haka mu huɗu.
To, Malam Hamza ne yake marigayi?
A'a, daga baya sai wannan ya zo, Malam Ahmad Gashuwa.
To, shi Haka ne.
Shi yake tuƙa Mercedes ɗin. Dan na san wata jaula da muka yi wadda muka je har Zuru, muka je Yawuri. Bayan dawowar mu daga Yawuri muna ƙoƙarin zuwa Mafara, an shirya wani program da daddare. To muna ta ƙoƙari mu abu na wani wuri da ake ce ko ɗaki tara.
To.
Sunan wajen area kenan dai. Ana gudu 160, 160.
Subhanallah.
Wallahi motar sai taya ta fashe.
La hawla wala quwwata.
Taya baya ta fashe. Sai motan ta kwanta.
Subhanallah.
Ta kwanta inda direba, ta kwanta da direba haka. Wannan ɓangare ɗin haka. Tayoyinta duk suna kallon nan. Ta ko ja da ƙarfi. Ta yi tafiya mai nisa. Ta je kaman wani kilomita kaman nan da bidiyon nan haka. Sai Allah ya kautar da ita. Sai ta shiga gona.
To.
Sai ta samu irin gamba da ciyawa ɗin nan haka, sai ta tunkuye, sai ta tsaya.
A haka.
Eh, haka.
Wata mota bata zo ta
Allah ya sa wata mota bata taho ba.
Haka ne.
Wata ba kuma wata bayan mu.
Allah sarki.
Eh, to haka dai aka samu da ta tunkuyi wannan abun, sai ta koma ta zauna.
Bisa ƙafafunta duka.
Eh.
To ƙofar direba dai ta yi kwandem ita.
Allah sarki.
Ba ta buɗuwa.
Eh.
Sai aka fito ta nan wurin. Shi malam ya ƙurzune a nan wurin ƙafa.
Ƙafa.
Ni kuma da Alhaji Ɗanlami mun yi karo. Kai na yi ta ciwo.
To.
So na yi karo da tsohon kai.
Allah ya ji kansu da rahama.
Allah ji kan Alhaji, Alhaji bawan Allah.
Eh, Allah sarki.
Shi da Malam Abubakar Abdullahi.
To, a cikin mota ce.
Shi yana cikin mota ɗin.
Mutum biyar kenan.
Eh, amma shi ba abin da ya so shi, ina jin bai komi ba gaskiya. To haka muke cikin mota ɗin. Shi ma direba bai komi ba.
Shi direba kuma? To alhamdulillah.
Da Allah dai ya tsare.
Eh, ƙwarai.
Ba abin da ya faru. Mota kawai dai shi ta tashi aiki. A mota ta tashi aiki.
Wannan ba Mercedes ɗin ba ce?
Mercedes ɗin fa. Ita Mercedes ɗin.
Ikon Allah.
Daga baya an gyaggyara amma dai an rabu da ita gaskiya.
To, eh.
Eh, to haka aka gunguro aka zo nan Mafara. A haka ɗin aka yi jawabin dare.
A haka.
Da safe aka gana da 'yan uwa sannan aka yi kamo hanya.
Eh. Dole dai an samu canjin mota kenan.
An samu canjin mota dole.
Haka ne, Allah sarki.
Eh, to wannan shi ne.
Haka ne. To masha Allah. Wannan jaula kenan amma da aka yi.
Jaula amma kenan. To akwai jaula khasa.
Eh. To za mu je hutu.
To, to ba laifi ya Allah.
Muka dawo sai mu tafi jaula khassa ɗin insha Allah. To masu kallon mu, barkanmu da wannan hutu da za mu je, da fata kuna jin daɗin shi wannan shiri ɗin. Za mu je mu huta, mun dawo sai mu ɗora daga inda aka tsaya insha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu da muka je da na rabin lokaci. Za mu ɗora daga inda muka tsaya. To gafarta malam, mun ji jaula amma wajen kashi, a taƙaice dai za a ce wajen kashi huɗu da aka yi.
Eh, haka.
Ƙila ma dai sun fi haka.
Eh, sun fi haka gaskiya.
Eh lallai.
Mm.
To yanzu khassa kuma wacce ta zama kamar ba malam. Ita ya ta kasance?
Yauwa. Eh to khasa kaman mu ne mukan yi.
Ko to
Mu ne mukan ɗan abun nan haka nan area mu galiba.
haka ne. Eh.
Galiban area mu mukan yi sai mu fita yankuna haka ƙananan hukumomi haka.
Na nan Katsina.
Shi ma muna yin jaula ɗin.
Haka ne, wanda ba a gushe ba dai ana ta yi har zuwa yanzu.
Eh, eh, to shi ne kaman yanzu za mu iya ce mashi kamar tablig misali.
Haka ne.
Eh, tabligi.
Eh, ƙwarai kuwa.
Muna zuwa tabligi yankuna da sauransu haka.
Eh.
Eh, shi ma kuma yadda ya fara, ai ba haka nan ya fara ba, daga gari ya fara.
Aha. Haka.
Lokacin da muka zo da harkar nan muka fara, to sai mu haɗu 'yan uwa haka, 'yan adadin da muke da shi sai mu raba gida huɗu.
Eh. To.
Sai mu rabu gida huɗu. Ka ce kai mutum biyu su yi yamma, mutum biyu su yi gabas, wasu su yi arewa, wasu su yi kudu. To sai mu je mu samu mutane suna zanzaune sai mu tsuguna mu gaishe su.
To.
Sai mu ce musu ga halin da al'umma take ciki, ga halin da addini yake ciki, gashi gashi da sauransu.
Mm.
Wasu na lido, wasu na karta, wasu na hira, wasu na abun nan tela, wasu na kowa da irin masu sana'o'i yamma ta yi.
Eh, haka.
Wasu su yi mana dariya, wasu ce sun gode, wasu in mun tashi su kalle mu haka nan. Sai kuma mu ƙara mu je can mu tsuguna mu gaida mutane mu yi musu bayani. Haka muke
Mm. To.
a cikin gari kenan.
Eh.
Matakin gari. To mataki na biyu kuma shine sai mu raba kawukanmu sai mu je shi ma haka kaman kaso huɗu sai mu ce ƙauyukan da suke gabas da wane da wane ku za ku je.
Mm. Haka.
To sai a taka, ba ma kuɗin mota lokacin.
Mm.
Ba mota ba kuɗin mota. Ƙasa ake tafiya.
Allah sarki. Eh.
Wani zaka ya kai kilomita 10, 10.
Eh.
Haka za a taka a tafi. Je ƙauyuka. In aka je to sai a sauka gidan liman.
To.
In ka je gidan liman sai a gaida liman. Ce mu baƙi ne gashi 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 abin da yake tafe da mu.
Eh.
Kuma in sha Allah muna so za mu yi jawabi yau da dare liman ya maraba da mu, kuma ya ba mu masallacin Juma'a. To shi ma kuma in liman ya gamsu da wannan ya yarda to sai mu fita sai mu je cikin gari.
Eh. Mm.
Shi ma sai mu je mu iske mutane mu gaida wannan mu ce musu gashi gashi mun sauka gidan liman. Mu baƙin liman ne.
Haka ne.
Muna da wa'azi da dare masallacin Juma'a kaza sai mutane su zo.
Eh. Allah sarki.
To sai a yi jawabi. To da haka dai wannan da'irori suka kafu a yankin Katsina ɗin.
Eh.
Eh, daga nan haka ya zama ana iya shiga mota a tai inda ya wuce nan inda ba mu iya zuwa ƙasa.
Mm, haka ne.
To sai a je sai a yi jawabai, a yi bayanai. Kuma alhamdulillah abubuwa dai daidai gwargwado wannan lokacin da'irorin suka kafu a sauran wurare.
Eh. Haka ne. In an yi mutane suka fahimta sai ya zama akwai wakilci kenan ƙila.
Akwai wakilci, akwai wakilci.
Ah, haka ne. Da zai tsiro a wajen.
Eh, yauwa wakilci dai zai tsoro kuma har yanzu dai abin da yake gudana kenan.
Mm, haka ne.
To akwai kuma jaula wadda wani kamar misali.
To shi wannan misali kaman a wace shekara kenan haka ta ringa faruwa ko dai tsakanin wannan?
Shi wannan kamar 88 ɗin ne.
To na ga haka aka ringa yin waɗannan.
88, 89. Eh, wannan daidai lokacin ne aka riƙa yi.
Eh, haka ne.
To akwai wani lokaci haka kamar misali wanda ke Sokoto kamar Malam Ƙasim misali sai ya gayyace ni sai in je sai a zagaya da ni yankunansu.
Eh.
Ko kuma mu mu gayyato wani ya zo nan shi ma mu zagaya da shi saboda mutane su ga sababbin fuska su ji kuma abu ɗaya ake.
Eh, haka ne.
To na san wata rana Yawwa, ai musu bayani daga baƙo ne daga wuri kaza.
Kila ma ai musu bayani daga waje kaza ya zo.
Na san wata rana Malam Abdulrahman ya taɓa gayyata ta muka je wani gari wai Gasol.
Haka. To.
Gasol can cikin Taraba ne.
Eh. Ikon Allah, yankin da Yola nake.
Da wani gari wai Mutum Biyu.
Ikon Allah.
To kan hanya ma muka samu hatsari gaskiya.
To.
Five o ce mana kayan mu ciki ana tafiya tunda mota haya ce lokacin ake.
Eh.
Ana tafiya, ana tafiya sai sandan mota wadda take haɗa injin da baya da tayoyin baya sai ta datse.
To. Subhanallah.
Ta tunkuyi ƙasa motan ta yi zagayawa.
La hawla wala.
Ta watsar da kayayyakin kuma da ta zo ta zauna kuma sai ta ƙi buɗewa.
Ƙofofin.
Ƙofofin suka ƙi buɗewa.
Ikon Allah.
Muka fito ta ƙofa ta window.
Ta window.
Sai aka ce ai mun yi arziki in ta yi haka nan wuta take kamawa.
La hawla wala quwwata.
Amma dai Allah ya kiyaye mu ba ta kama da mu ba.
La hawla wala.
Muka canza mota muka isa garin Mutum Biyu. Muka je wani gari Gasol aka yi jawabai sannan muka sake dawowa Jalingo.
Eh.
Daga Jalingo kuma muka wo na gida aka yi mun yi a Jalingo, mun yi a Yola, mun yi a Numan, mun yi a wurare daban-daban haka muka yi.
Eh.
To wannan kamar jaula khasa ce.
Eh, da. Haka ne, babu malam a cikinta.
Eh, ba malam a ciki.
Kuma duk da Hausa aka duk da yankin Fulani ne.
Eh, duk da yankin Fulani ne suna jin Hausa.
Eh, ah, haka ne.
Mafi yawan suna jin Hausa.
Haka ne.
Eh, to wannan shine abin da ya faru.
Lallai abin ba na yau ba ne, ba haka kawai aka kai yadda aka kai yanzu wai.
To ka ji Malam Abdullahi.
Eh, lallai.
Na san wata rana da muka sake komawa wajen Yola ɗin nan.
Eh.
Ina jin ina tare da Professor Ɗanladi ne, Abdullahi Ɗanladi.
To, eh.
Eh, mun je mun kasa tsallake an yi ruwa gada ta yanke.
La hawla wala quwwata.
So fito ake mutane bisa kafaɗa aka ɗauke mu.
To.
Buka kafaɗa aka muka wani ya duka aka ɗauka wuya fa aka fitar da mu a ruwa.
Ɗauka wuya dai da ake ma yara.
Mota kuma aka ɗaure igiya aka ja aka fitar da ita. Sannan muka ci gaba da tafiya.
La hawla wala quwwata illa billah. Ikon Allah.
Eh, to shi ne, shi wannan ina ji ina jin kamar ko 92 ko 93 shi kuma.
Tafiya tarihi ko buɗin ilimi ake cewa. Shi kuma aka yi wannan.
Eh, bayan mun fito prison ne.
Haka ne, haka ne.
Eh, to ka gani. To wannan shine jauloli a taƙaice.
Masha Allah. Eh, wanda aka yi amma dai sun fi haka yawa.
Eh, wanda aka yi amma sun fi haka yawa. Na san wata rana mun tashi daga Katsina za mu Sokoto muka bi ta Jibiya ta fi kusa da mu nan.
Hmm. Eh, eh.
Sai mu faɗa abin nan, Ƙauran Namoda haka sai a wuce nan.
Eh.
To wata rana muna cikin tafiya sai mun zo irin gada ɗin nan mai ƙarafa wadda ƙarafa ke wadda ake sa ƙarafa a kange na gefe da gefe ɗin nan saboda rafi nan rafi.
Na gefe da gefe, eh.
To amma rafin ya ƙafe sai yashi.
Eh, tsaki. To, eh.
Muna tafiya wajen 9 na dare sai sitiyari ya datse.
Hmm. Tsakaninsa da tayoyi.
Ya datse daga tayoyi sai ba control.
Subhanallah. Lallai za ta
Sai muka banki wannan ƙarafan muka faɗa ciki.
La hawla wala quwwata.
Amma dai ba wanda ya yi ko ƙwarzane.
Hmm.
Muka faɗa cikin gadan fa.
Cikin ramin gashi kuma ba ruwa ba barantana ya rage.
Zaune muka faɗa cikin yashi, cikin yashi ba ruwa. Cikin yashi dab muka faɗa.
La hawla wala quwwata.
To motar dai ta yi kwandam ita. Nan muka baro ta cikin yashin muka fito muka samu wata mota muka ƙarasa Sokoto aka yi jawabai.
Ita ma motar haya ce kenan.
A motar mu ce. Motar mu ce lokacin mun da yake mu muka fara yin mota a cikin harka faɗin harka ɗin ma mu muka fara samar da mota.
Ikon Allah. To motar yankin Katsina kenan.
Eh, motar yankin Katsina fa.
Bayan motar da malam yake da ita sai kuma ta yankin Katsina.
Eh, wato sai ta yankin Katsina. To ita ma kuma dai kawai wata kango ce aka samu wani ɗan uwa Malam Muhammadu Aliyu yana Abuja yanzu muna ce mashi Malam Muhammadu Kuje.
Haka ne. To.
To shi ne makaniki ne lokacin na Mercedes.
Eh.
To shi ya samu wani kangon Mercedes aka sama mata injin aka ɗora.
Haka.
Ba dai wani abu sabo cikinta daga abin nan brake pad wannan robobin birki sai waifa su kaɗai da sabbi.
Eh. Eh.
Komi ma ne sakan aka nema aka haɗa.
Aka tashi mota.
Ito ita ce wannan ta shahada a wannan wajen.
Haka ne.
To dole sai muka baro ta.
Eh.
Muka samu mota muka dawo gida. Shahada kenan tana can har yanzu.
Ikon Allah. Har yanzu haka an haƙura da ita.
Ina jin ko ruwa to ai ba ta ɗaukuwa ko an ɗauko ba ta ciccire. Su Malam Kasimu lokacin Allah ya masa rahama ya ce an jarraba ɗauko ta in aka sa igiya aka ja sai ta cire. Duk inda aka sa igiya saboda ta faɗa ta yi rauni. Kowace ƙusa ta saki a jikinta.
Haka ne.
Saboda da an sa igiya aka ja sai ta dole aka baro ta kawai.
Eh. Hmm, duk da cewa ba ruwa a wajen.
Duk da ke ba ruwa a ciki.
Eh.
Sai ai faɗawan daga sama ne fa ta aka kawai an tafi kuma ana gudu.
Daga kan gada ta faɗo ƙasa.
Ta faɗa ciki to shi ne.
Subhanallah. Allah ya auna muku arziki sai zama kuma an fito lafiya.
Amma ba wanda ya ƙwarzane wallahi malam yadda ka san mun faɗa akan katifa. Haka muka ji wani ikon Allah.
Ikon Allah.
Na waiwayo na ce ma akwai, ina jin ko Balarabe ne da Malam Ashiru da wane ne, mu uku, su uku baya, ni ina gaba. Da Malam Zakariya.
Eh, da direba.
Yaya suka ce ba wanda ya ji rauni. Ni ma ba wanda ya ji rauni. Malam Abdulkadir da ya direba shi ma bai ji rauni ba. Ba wanda ya ji rauni ko ƙwarzane.
Ikon Allah. Ikon Allah.
Wata rana ma mun fito daga, ina jin ko Ƙaura ne, muna dawowa hanyar Katsina kamun a gyara hanya ɗin. Shi ma muna cikin tafiya.
Eh.
To akwai gargada, amma wannan motar mu ce.
Eh.
Mun sake mota sannan.
Eh, bayan wacce.
Muna, eh, wata Datsun ake ce mata Laural.
To.
Eh, muna cikin tafiya haka sai gargada ta ɗibi motar, sai ta juya.
Eh. To.
Ta maida mu inda muke fitowa.
Ta juya, subhanallahi.
Shi kuma irin abin famfo ɗin nan, wani sukan yi cibiyar famfo wanda akan fidda cibiyar famfo ɗin a gefen hanya.
Eh. Eh. Eh.
Saura kaɗan mu buge shi, Allah ya kiyaye.
Subhanallah.
Wallahi malam, kai mun ga taimakon Allah da kiyayewarsa ƙwarai da gaske.
Kuma Allah ya sa ba mota mai tahowa.
Ba mota mai tahowa gaba, ba mota mai tahowa baya. Ƙura ta turnike. To haka dai kuma dai aka sake kaɗo kanta dai muka zo, kuma za mu wuce Kano lokacin.
Subhanallah. Eh.
Mun zo za mu wuce Kano dai akwai wani program. Sannan jikin alhamdulillah, barakallah jiki. Yanzu dai
Na so in ce wa duk jaulolin da aka ambata ba a ambaci Kano ba wanda aka nace to su
eh, Kano tun wannan jaulan dai da muka yi.
lokacin wacce aka raka malam daga mu'tamar aka je aka gaida.
Wadda muka raka malam. Eh, to sai dai gayyatoci, sai dai gayyatoci. Eh, Kano suna gayyatoci a cikin gari da gefen gari akan gayyace mu mukan je.
Mhm. Eh, su gayyato ku, eh. Eh.
Saboda Kano Katsina ba nisa.
Eh, haka ne.
So muka sai ma mutum ya je ya dawo ba a san ya je ba ma.
Eh, haka ne.
Eh, na san wata rana mun je mun dawo daga Kano ɗin wanda muka yi jawabi a wata maka ko technical ne.
Wa. Eh.
Muka dawo Katsina wajen 12n dare.
To.
Wannan hanya lafiya lau.
Haka.
Bayan mun fito waƙi a 19th April ne.
Eh.
Muka iske kwamishinan 'yan sanda shi ke patrol da kanshi.
Mm.
Ali Jos.
Eh.
Shi yake patrol ya kama mu.
To.
Eh, da wani ɗan uwa direba shi ana ce mashi Abdulhamid.
Eh.
Shi yake tuƙa mu.
Eh.
Suka kai mu wani police station suka ajiye mu.
Eh.
To an mana tattauna da shi area commander, wani Hakim, ya zama hakimin mani daga baya.
Eh.
To yake tambaya ce ta to ku yanzu kuma saboda takardu.
Babu.
Takardun mota ba su kammala yadda ya kamata ba. Shi ne dalili.
Okay. Eh, na'am.
Eh, takardun mota ba su kammala ba. Aka yi shi kuma da lokacin kasan 'yan uwa akwai tsauri. Mu kuma muka nuna mu burazu ne.
Eh.
Aka yayyaga masa riga shi direba.
La haula wala quwwata illa.
Aka ce a je a kulle mu. Aka je aka kulle mu.
Eh.
Shi kenan.
Haka ne. Ikon Allah.
Eh, shi kenan muna zuwa nan, shi kenan dama dai lokacin sallar dare yayi, kawai sai muka yi alwala muka yi ta sallolin mu.
Aka ci gaba.
Muka yi ta sallolin daren mu shi kenan. Bayan mun kammala sai shi area commander ya kira ni office ɗinsa, muka je muka zauna da shi.
Haka ne.
Ce to yanzu kai malam, kana nufin yanzu idan musulunci ya tabbata ba za ku biya haraji ba, za ku yi takardun mota? Wani ce duk za mu yi.
Eh.
Eh, to yanzu me yasa ba za ku yi? Saboda yanzu ana karɓa ne ana sarrafawa inda ba nan ne ya dace ba.
Eh.
Ana karɓa ba yadda ake ya dace ba, ana sarrafa ba inda ya dace ba.
To. Sarrafa shi ba inda ya dace ba.
In ko ana musulunci za a karɓa inda ya dace, a sarrafa inda ya dace da izinin Allah da umarninsa.
Eh. To. Shi kenan kawai na tabligh ake.
Ya shiru. To dai ƙarshe dai an warware matsala ɗin.
To.
Kamun gari ya waye, saboda labari ya fara shiga gari cewa an kama mu na police station.
Eh.
Gab da alfijir ya ɗauke mu da motarsa wata BMW ya kai ni gida ni ya aje.
To.
Su ma saura kowa yayi da gida. Shi kenan.
Shi kenan shi ya hutar da kansa ya hutar da ku.
Suka yauwa to aka yi daga saboda in gari ya waye aka ji labari ba a san me zai faru ba.
Haka ne. Ƙila za a zo a yi dandazo a nan tun da
Yauwa to shi ne to suka rabu da abun nan shi kenan.
Eh.
Eh.
Ita jaula dai ba a yi na ƙauyukan Kano ba kenan haka, duk da dai kusa ne.
A'a, ba mu yi na ƙauyukan Kano ba gaskiya.
Haka ne.
Eh, ba a yi jaulan ƙauyukan Kano ba.
To gafarta malam, shi ita wannan jaula ɗin ai tana da buƙatar guziri. Ƙila da man mota, kuɗin mota, to ya ake shirya ta?
Eh, haka ne.
Tun da farko an ce ana iya tafiya a ƙasa, duk da dai shi ba mutum dole ya riƙe ɗan abin da zai ci.
To wannan dai da aka yi. Eh, haka ne. Eh, eh, haka ne.
Eh.
Eh, wannan lokacin da ake jaula ɗin gaskiya 'yan kuɗaɗen da ake samu wurin wa'azuzzuka to su ake tarawa.
To. Ma'ana akan yi infaƙi kenan yanda ake yawo da akwati ko wani abu haka.
Mutane sukan ba da infaƙi. Eh, haka tun kamun wannan ma. Dan na san wata rana na je na samu malam na tambaye shi cewa to yanzu mu muna wa'azi sai mutane suna ba mu sadaka.
Ko hula a lokacin.
Ni kuma ma ina gan kamar ba shi ya dace ba.
Haka ne.
Sai malam ya ce a'a, ana iya karɓa. Ai su mutane jin daɗi da nuna sun karɓa abin shi yasa suke ba da sadaka.
Mm.
In ba a karɓa ba sai su ɗauki abin wani abu ne daban.
Eh. Haka ne.
Saboda haka in aka karɓa ko wani abu sai a saya da shi. To sai ya zama asusu sai muna tattara duk abin da aka samu sai a tara.
Eh. To haka, haka, haka.
To in za a yi wani abu sai a amfani da wannan.
To haka aka samu aka sai mota ma kenan.
Eh, shi wannan a karo karo 'yan uwa suka yi. Su 'yan uwa ne suka yi karo karo, wannan ya ba da, wannan ya ba da, wannan ce yadda aka saba infaki shine aka samu mota.
Mhm. Yanda dai aka saba infaƙi.
Ita ma motan ta da'ira ce ba tawa ba ce.
Haka. To.
Tun da ni aka ce za a sai ma na ce ba ni so.
Ikon Allah lokacin.
Na san sanda muke shawaran a sai mota ɗin, tun da daddare muka fara har wajen ƙarfe 2 ko 3 na dare muna ta na kafe ba zan yi. Na ce ba ni buƙata a sai mana mota.
Ikon Allah.
To ƙarshe dai suka ci ƙarfi na, suka ce to a sai ma da'ira sai ta zama tana hannu. Na ce to na yarda da wannan. To shi ne.
Lokacin kuma ba markas, ƙila a gidanku ne, a gidan da ake kwana aka samu.
Eh, lokacin gida an samar da markas.
To.
Eh, da yake mu muka fara yin markas. A cikin harka ɗin mu muka fara samar da markas. Gaskiya kalmar ma daga bakina ta fito, ni na sa mashi sunan markas ba.
To, ikon Allah.
Eh, to
A wannan shekara ta 1989 kenan.
A'a, 90 kaman 91 ne. 90 zuwa 91. Dan ana cikin yin markazin aka yi waƙi'an Jan Madaki.
Haka. To.
Sai aka bar abin saboda 'yan sanda sun zo sun lalata ɗan abin da ake yi.
Eh.
Sai aka bar shi. To gab da za mu fito sai 'yan uwa suka tada wurin suka gyara.
To, na gane.
An lura ai muka taso daga can gidanmu cikin lungu muka dawo nan unguwar Yari.
Eh.
Ya zama shine markazin mu nan wurin.
To. Oh, wannan markazin take sai ya zama kuma kamar yadda dai aka saba wakilin 'yan uwa shine ke cikinta.
Eh, eh. Yauwa, to sai ya zama nan ne matsuguni.
Haka.
Eh, to nan muka zo muka tsuguna aka yi 'yan shekaru nan kamun a samu wannan markazin na Ƙofar Marusa a koma kuma.
Haka ne. Haka ne. Ikon Allah.
Eh, to ka ji yadda aka yi aka sai mota da kuma yadda aka samu shi markazi ɗin.
Eh. Eh, da kuma jaula da aka sha.
Eh, da kuma jaula da aka sha. An fa yi jauloli gaskiya.
Haka ne.
An yi don gaskiyar magana zai wahalan gaske in yi mako 2 a gida.
A wannan lokacin.
Eh.
Abin ya fi ƙarfin mustawan Katsina kenan.
A ya fi musawan Katsina. Ana ta gayyata ko ina, Potiskum ne, Maiduguri ne, ina ne.
Mm. Eh.
Hatta ranar da aka yi waƙi'an Jan Madaki.
Eh.
'Yan Maiduguri sun gayyace ni.
Allah sarki.
Kuma na karɓa musu, in an gama wannan program za mu tafi.
Eh.
Tafiyan da ba a yi ba kenan. Sai dai daga baya kuma na je.
Mm. Eh, haka ne, haka ne.
Eh, daga baya na je.
Amma kuma kamar yadda kuka ce ɗin wannan ɗan abin da ake bayarwa shine ake ɗaukan nauyin tafiye-tafiye har ma a bawa iyali a lokacin.
Eh, shi ne ake yi gaskiya.
Mm.
Iyalin dai sun yi haƙuri gaskiya, sun ba da haɗin kai ƙwarai da gaske.
Allah sarki. Lokacin ma sun ƙara yawa tunda tun 1979 ana cewa akwai yara uku.
Eh, an ƙaru. A an ƙaru, an ƙaru sosai. An ƙaru sosai.
Haka ne.
Ai lalle sun yi haƙuri ba kaɗan ba.
Ah. Allah sarki.
Saboda an fuskanci matsaloli.
Mm, na rayuwa.
A ba kaɗan ba. An fuskanci matsaloli.
Haka ne.
'Yan uwa sun sadaukar.
Allah sarki.
Gaskiya an sadaukar.
Haka ne.
Saboda abun yana wannan ɗin 'yan uwa ana hanƙoron a ga tabbata abun.
Eh.
To ni dai ta nawa janibi wani abu ma ban kan so in faɗa ba.
Mm.
Saboda sai ka rasa kai kanka ka rasa ya aka yi abun ya yiwu.
Gaskiya ne.
Alal misali, na san iyalina wani lokaci tana kan gwiwa.
Eh.
Ma'ana haihuwa kenan.
Allah sarki.
Amma a daren ba mu da abincin da za mu ci.
La hawla wala quwwata illa
Kuma ba mu da ƙwandalar da za a yi wata hidima.
Mm.
Kuma da safe aka haihu. To ka ga irin wannan, ai ka ga wani nau'i ne na abin da Bahaushe yake cewa wai ƙalubale da rayuwa.
Eh. Mm, gaskiya, gaskiya ne.
To kuma na san wani lokaci yaro na haka yana yawan kashe kaya, in aka yi masa ɗinki sai nan da nan sai su mutu.
Eh. Allah
To a baya ta na ba da aka ɗinka wata yadi aka yi mashi riga da wando saboda ba kuɗin da za a sai mai wani yadin.
Allah sarki.
Akwai kuma lokacin da na yi wani baƙo daga Yola, shi ma ya zo, ya zo wurin surukansa a nan Daura, sai ya biyo nan inda muke.
Eh. Eh.
To sai na yi masa karamci.
Haka ne.
Aka dafa masa shinkafa amma fa ba gishirin da za a sa mata balle mai ko miya. Ya ɗanɗana ya ji bai iya, ya yi hamdala ya sha ruwa, muka koma muka cinye abunmu.
Shi ke nan dama kun kusa.
Ya zo wata rana kuma an surfa dawa za a je a kai niƙa.
Eh.
Aka fito da ita ba kuɗin niƙan, dole dai shi kenan haka dai aka kwana da dawan dai.
Ikon Allah.
To kuɗin da za a yi niƙan babu.
La hawla wala quwwata.
To irin wannan ya faru ba ɗaya ba kuma.
A wancan lokacin ma abin bai taka kara ya karya ba ƙila.
Eh, kowa da irin tarihinsa, kowa in ya baka nasa labarin. Wannan dai ni wanda ya keɓance ni ne.
Mm.
Wanda ya keɓance ni ne.
Haka ne.
To kuma dole, kuma duk da haka ana ɗan haɗawa da wani abu. Don lokacin ina aikin lantarki.
Eh. To.
Na ɗan iya aikin lantarki, ana ɗan kira na, to wannan shi ya ɗan tattaimaka.
Eh.
To wannan tun ina makaranta.
Haka ne. Haka ne.
To ya taimaka. To da harkar ta kan kama ne sai 'yan uwa ya zama sun hana ni ma aikin lantarki ɗin. Kuma ba su bani wani abun da zan yi abun nan ba.
Mm.
Amma dai haka aka zauna. To amma sun ba su hana ni noma ba, sai ina zuwa gona ina noma.
Mm, ikon Allah. To, eh.
Eh, akwai gonan mu ta gado da ƙannai na, sai ina nomawa.
Eh.
In je in duƙa, in kwana biyu uku a can tun da ƙauye ne.
Haka. Allah sarki.
Eh, in duƙa har rana ta faɗi.
Mm.
Eh, duka an yi da safe, da azahar a tashi, a huta, a koma na maraice rana ta faɗi kuma a huta.
Sannan a dawo. Eh.
A kwana haka kwana biyu, uku har huɗu tunda mun saba ƙauye ne ana zuwa ana.
To. Eh, a nan yankin Katsina.
Eh, wannan yankin Katsina. To wannan dai shine kusan a iya cewa ƙalubalen rayuwa da aka fuskanta wanda za a iya cewa abin nan.
Haka ne.
To kuma wannan ya ɗan ci gaba gaskiya. Ya daɗe ba a warware ba.
Haka. Warware ba.
Eh, ya daɗe gaskiya.
Haka. Ikon Allah.
Gaskiya ya daɗe ƙwaran gaske har sai da muka je waƙi'an 19th April aka fito.
Eh.
To sannan sai ya zama na 'yan gayyatocin da ake.
Eh.
So in an gayyaci mutum za a ba shi kuɗin man zuwa da dawowa.
To na'am.
To wannan ɗan kuɗin mai ɗin nan to za a iya za a ɗan ban ma iyali, a ɗan yi kaza da sauransu.
Eh, shi ake bar ma iyali ƙila.
In an dawo kuma za ka 'yan uwa suna da karamci. In za a tafi kuma za a ce to ga ɗan wannan kuma haka an ji daɗi haka sai a ba mutum ɗan wato wannan aka dawo.
Haka. An je da shi gida.
To wannan shi ya ɗan yi kabarin ɗin waƴannan matsaloli ɗin.
Mhm. Eh.
Tun da dama ba ana tunanin a yi wata sana'a ba ne mai ƙarfi ko a yi wani abu. Shi wannan dai shine aikin kawai.
Mm, haka ne.
To kuma kusan dai har yanzu dai haka ake dai.
Allah sarki.
Ba kanti, ba gona, ba ofis.
A gona ma an ɓatta?
Alhamdulillahi, shekara 3 ta wuce wani ɗan uwa ya bani gona kyauta.
To alhamdulillah.
Eh, kuma alhamdulillah su 'yan uwan wajen su ke noma. Yanzu hakan nan ni ban leƙa ta ba.
Eh.
Amma na ga an turo mana hotuna ta ba ɗaya ba biyu ba, komai ya nuna. Iyaka ta in sai taki shi ma wanda ya sauƙa wani ma takin su suke zubawa.
Alhamdulillah. Allah sarki.
Ya kai shekara 3 ko 4 yanzu suna noma.
Yanzu an bar wancan na gado kenan gonakin.
A wancan shi an raba, an raba ma kowa nasa ya karɓa, wani ma ya sayar.
Ah. Ok, kun sayar.
Eh, to an sassayar.
Ikon Allah.
An sassayar. Ko da ke ni sai sayar mana aka yi ni.
Allah. Allah sarki.
Ka san 'yan matsalolin gida ba a rasa 'yan abubuwa.
Eh, ba a rasa su ƙwarai da gaske.
To sai su 'yan uwan tun da ba suna harkar ba ne kuma ba sa son haka dai an samu rashin jituwa ƙwarai.
Allah sarki.
Irin wannan kawai dai ni ina gida aka ce mana ga kuɗin gadon ka an sai da gona an raba, na ce to Allah ya jiƙan baba. Shi Ke.
Shikenan. Allah ya gafarta masa.
Rannan kuma ina nan zanne gidanmu na gado shi ma aka ce ga kuɗin ka na gado an sai da gida an raba, na ce Allah ya jiƙan baba.
Haka. Allah sarki.
Shi kenan.
Shikenan sai ya zama dai an ba wani abu da ya saura a ƙasa.
So a to ai ya za ka je ya ke ya za a yi?
Haka ne.
Za ka yi rigima da 'yan uwanka saboda abin duniya?
Ƙwarai kuwa.
Easy.
Wanda ya mallaka ma babu shi balantana.
To wanda ya mallaka babu shi balle.
Haka ne, haka ne.
Eh, to shi ne.
Lallai kam. To, wato in na fahimce ku, wannan jauloli da aka sha da gayyace-gayyace da abun shine abin da ya ɗaga sunanku yayi shuhura a harkar Islamiyya kenan. Wanda daga an ambaci Malam Yakubu Yahaya Katsina.
To ni To ni gaskiya ni ban san yadda aka yi ba gaskiya.
Ana danganta shi da harkar. Haka ne.
Ban san yadda aka yi ba.
Eh.
Eh, ni ban san yadda aka yi ba. In ma akwai wani shuhura ko wani ɗaga suna ni ban san yadda aka yi ba gaskiya. Ba ni ba dai sa'ayina a ciki.
Gaskiya.
Ba sa'ayina ba ne saboda ba ni kaɗai ke yi ba. Duk 'yan uwan da muke harkar nan tare suna yin wannan abin da ni nake yi.
Haka ne.
To amma ya aka yi haka ta faru ni ban sani ba wallahi.
Mm.
Ban sani ba.
Haka ne.
Eh, Allahumma wala Allah wani hamzari ba gudu ba ƙila a ce kamar lokacin da aka yi waƙi'an 19th April ɗin nan a Katsina.
Eh.
To tun da ta zama kamar karon farko kenan da aka yi wani mai kama da wannan a cikin harka ɗin.
Eh.
To BBC, Concord, jaridar Concord ta Abiola, jaridan Vanguard, jaridan sun zo mun yi fira da su.
Eh. To, eh.
BBC ta yi fira, an zo an yi fira da BBC lokacin da John Madaki ce zai kisa ɗin nan.
Eh. Eh.
BBC ta zo, Voice of America ta zo. To Allahu alam ko wannan ya sa mutane kila a wurare daban-daban.
Mutane suna yi haka ne.
Wanda shi ma wannan ya taimaka shi ma daidai lokacin su masu malam sunansu ya abun nan saboda ba a san ma su ke jagorantar harkar ba sai da wannan abun ya faru sai ya zama abun ya sunansu ya bayyana ƙarara a cikin gidajen rediyo da sauransu cewa ga jagoran ma harkar asalan.
Eh. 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 To, da can mutane suna tunanin ku ne kuke tafi da abun.
Eh, Eh, suna ganin cewa kamar mu ne muke abun nan yauwa, to sai ya bayyana cewa ga wanda ke jagoran harka ɗin.
Eh. Haka ne.
To wannan kuma shi ya taimaka wurin wannan ɗin. In hakan in wannan za mu ce kamar shine sabab.
Haka ne wanda suna ya tamfatsa ya watsu ko'ina.
Wanda suna ɗin ya ɗan yaɗu, amma dai takamaimai ba za mu tunda ba kai kaɗai kake yi ba.
Haka ne.
Duk 'yan uwa suna yi.
Gaskiya ne.
Duk wani wanda yake wakilin 'yan uwa a garinsu yana yin wannan jaulo yana kuma magana.
Halai. Ƙwarai da gaske.
To amma ni ban sani ba ya aka yi, Allahu alam. Haka dai Allah ya ga dama kuma ya so.
Haka ne. To gafarta malam, za mu barku ku huta insha Allah, muna godiya sosai.
Insha Allah.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
To ilahi amin.
To masu kallon mu, wannan zama nan ya zo ƙarshe, da fatan kun ji daɗin wannan shiri kuma za ku tarbe mu a zama na gaba a cikin wannan hira ƙarƙashin shiri mai taken Baƙo na Musamman. Allah ta'ala ya samu amfana da abin da muka ji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.